أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu da bibiyanmu daga ko'ina a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna muku barka da Juma'a da saduwa da ku a wannan lokaci mai albarka domin gudanar da karatu mai matuƙar mahimmancin gaske ga dukkanin wani musulmi, musamman ɗalibin ilimi wanda yake karatun ilimin addini, yake da shauƙin ya zama daga cikin masu isar da saƙon Allah ta hanyar wa'azi da koyarwa da ba da fatawa ko abin da ya kama da haka. Wannan karatu namu, kamar yadda muka sanar cewa zai gudana daga babban littafi na babban malami, wato littafin Bidayatul Hidaya na babban malami al'imamu Abu Hamid Al-Ghazali, al-mulaqab bi Hujjatul Islam. Da yawa an saba idan za a shiga cikin karatu, kowane irin karatu ne, kafin a shiga cikin littafi akan yi shimfiɗa. Amma kusan wannan littafin da ke gabanmu baya wani buƙatan shimfiɗa. Sunan littafin ya wadatar daga yin masa muƙaddima, wato Bidayatul Hidaya, farkon shirya, farkon shirya. A wannan littafi da al'imamul Ghazali ya rubuta shi, kusan kaman mulakhas ne na Ihya Ulumuddin. Duk abubuwan da Ihya Ulumuddin ya ƙunsa cikin buɗaɗawa da faɗaɗawa, wannan littafin ya ƙunshe shi a taƙaice. Littafi ne da al'imamu Abu Hamid ya rubuta shi da nufin wajaharwa, faɗakarwa ga ɗaliban ilimi waɗanda suke shauƙin karatun addini, suke shauƙin su zama daga cikin malaman addini. Wannan littafin yana nuni akan cewa dukkanin wanda yake so ya tsira a wannan rayuwa da muke ciki na duniya, yake so ya zama daga cikin cikakkun musulmai, so dole sai abubuwa guda uku sun haɗu. Na farko daga cikinsu shine neman ilimi. Addini ba a yinsa da jahilci. Haramun ala nasi an ya'budu Allah bi jahlin, kamar yadda wani babban malami ke cewa haramun ne ga mutane su bauta ma Allah cikin jahilci. Ma'ana, da mutum zai zo ya yi sallah cikin jahilcin, bai san me ya sallah ba, bai san farillai da sunnoni ba da yadda zai gyara sallarsa, kawai yana yin sallah ne kamar yadda ya taso ya ga ana yi a masallacin anguwansu. Wasu malaman na cewa sallar ba ta yi ba, wasu na cewa aslan maimakon a bashi lada akan sallar, zunubi ake bashi. Ba a bauta ma Allah da jahilci. Matakin farko a musulunci shine ilimi, neman ilimi. Shi yasa ayar farko da ta sauka na Alkur'ani mai girma tana umarni ne akan neman ilimi: iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Abin da ke biyo bayan ilimi shiriya. Alhidayatu samaratul ilmi, kamar yadda littafin ke cewa. Ba shiriya ba ta samuwa ba ta hanyar ilimi ba. Bayan an samu ilimi sai shiriya ya zo. Bayan shiriya ta samu sai a samu kyawawan ayyuka, aiki da ilimin kenan. To dole mutum ya kasance an samu ilimi, sannan shiriya, sannan aiki da ilimin, sannan musulunci ya cika, sannan a samu abin da ake so a wajen Allah subhanahu wa ta'ala duniya da lahira. Duk wani musulmi wajibinsa ne ya zama ɗalibin ilimi, ko da ba mai ɗaukar littafi ya je makaranta ba. Dole ya zama yana daga cikin masu neman ilimi ta hanyar sauraron wa'azi, ta hanyar zama da malamai da makamantan haka. Duk wani musulmi yana da shauƙin yin karatu ko da baya yi. Zai wahala ka samu musulmi, ba ma musulmi ba, mutum mai hankali wanda bai yi karatu ba kuma baya sha'awan yin karatun, baya so ya yi a ciki da ɓoye. Jahili ne, ya san shi jahili ne kuma ya gamsu da jahilcinsa, baya so ya fita daga cikin wannan rigar jahilcin. Zai wuya ka samu mutum da wannan sifa.
Izan kowane mutum, musamman musulmi, yana da ragba, yana da sha'awan koyon ilimi, musamman ilimin addini. To duk musulmi yana da buƙatan ya san abin da wannan littafin ya ƙunsa game da neman ilimin addini, musamman wanda ma yake kan tafarkin, ya riga ya fara karatun addinin, yana da buƙatan abubuwan da wannan littafi ya ƙunsa sosai, tun daga cikin zuciyarsa har zuwa taharrukat ɗinsa da tasarrufat ɗinsa. Muna fatan Allah ya ba mu ikon karanta littafin kamar yadda yanzu za mu fara karanta shi. Allah ya ba mu ikon mu ga ranar da za mu kammala littafin, kuma Allah ya ba mu cikakken nasibi daga cikin abin da littafin ya ƙunsa tun daga sunansa, ya zama mana hanyar shirya, ya zama mana hanyar shiryatarwa, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babban malami Abu Hamidin Ghazali baya buƙatar sai an tsaya an yi wani dogon ta'arifi a kansa. Mafi yawancin musulmai, zai wahala ka samu musulmin da bai san wani abu game da shi ba. Littafin da ke gabanmu mai ɗauke da sunan Bidayatul Hidaya, wato farkon shirya, yana farawa kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi haqqa hamdih, wassalatu wassalamu ala Muhammadin rasulihi wa abdih wa ala alihi wa ashabihi min ba'di. Wannan muƙaddiman littafin kenan, wanda ta ƙunshi basmala da hamdala da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kusan duk malaman musulunci masu rubuta littattafai sun yi ittifaki wajen fara littattafansu da irin wayannan abubuwan, a fara da Bismillahir Rahmanir Rahim da gode ma Allah da yin ma Annabi salati, aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ke cewa kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi dhikrillahi fa huwa abtar. Duk wani abu mai muhimmanci da ba a fara shi da ambatan Allah ba, to ba zai zama mai cikakken albarka ba, zai zama mai ƙarancin albarka, ba za a samu kamala a cikinsa ba. Duk da hadisin na da riwayat da yawa, amma na kawo wannan riwayar na ƙarke saboda shi ne a ammu, ya ƙunshi duk sauran riwayat ɗin. Zikirullah ya ƙunshi Bismillahir Rahmanir Rahim, haka ya ƙunshi gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙunshi yin ma Annabi salati. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala a ayan farko na Alƙur'ani da yake cewa iqra, ayan farko da ta fara sauka, iqra bismi rabbikal lazi khalaq. Allah ya umurci Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hakanan ya umurci dukkanin wani musulmi da cewa ya karatu. A wannan ayar Allah bai faɗi abin da yake umurni da a karanta ba, kawai ya ce ai karatu. Wanda da yawa malamai na cewa ma'anan hakan shine karatun da Allah yake umurtan musulmi da ya yi shi baya taƙaituwa da wani ilimi ban da wani ilimi. Allah yana umurtan dukkanin wani musulmi da ya karanta Alƙur'ani, ya karanta hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karanta littattafan da za su koyar da shi saƙon Allah, addinin Allah, ya karanta duk wasu ilmomi da ake amfana da su a rayuwar duniya da lahira. Allah yana umarni da a yi haka. Babu wani karatu mai amfani face Allah yana umarni da a yi shi a ƙarƙashin wannan ayar iqra. Allah bai ƙayyade wannan karatun da komai ba sai da abu ɗaya, shine bismi rabbikal lazi khalaq. Allah yana cewa kai karatu, ka nemi ilimi ya kai ɗan uwa musulmi, amma karatun nan da za ka yi ko ilimin nan da za ka nema, ka yi shi ta ƙarƙashin neman taimakon Allah. Bismi, iqra bismi rabbik. Wannan ba'i ɗin suna ce da ita ba'ul ilsaq, hakanan ana ce da ita ba'u alisti'ana, ma'ana ba'in da take bada ma'anan neman taimako, ba'in da take bada ma'anan neman albarka. Iqra, ka nemi ilimi, kai karatu, bismi rabbika, a ƙarƙashin neman taimakon Ubangijinka, allazi khalaq, wanda ya halicce ka, ya halicci ilimin, ya halicci kowa da komai. Abin da ake nema wajen musulmi akan duk wani karatu da zai yi, ya nemi taimakon Allah. Ilimi na Allah ne, a hannun Allah yake. Babu wani wanda ya isa ya ganar da kai abin da Allah bai ganar da kai ba. Babu wani wanda ya isa ya cire ka daga jahilci ya sa ka cikin ilimi. Ilimi a hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake. Malamai da littattafai da makarantu dukansu wasa'il ne.
Kamar yadda i'tiqadin musulmi shine likita bai isa ya ba mare lafiya lafiya ba. Allah na ba da lafiya ta hanyar likita, amma likita a zatinsa kansa ma bai isa ya ba lafiya ba, ballantana mare lafiyan da yake masa aiki. Hakanan malami shi kansa bai isa ya ba kansa ilimi ba, ballantana ɗalibin da ke zaune a gabansa. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake ba da ilimin. Wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah yake magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa allama Adama al-asma kullaha wa allamnahu sana'ata labusin lakum. Ga yanan da yawa, Allah subhanahu wa ta'ala shi yake ba da ilimi. Duk wanda ba Allah ba wasila ce da Allah ke amfani da shi wajen isar da ilimi zuwa ga bayansa. So saboda haka duk karatun da za ka yi, Allah yana umurtan da ka yi sa kana mai neman taimakonsa, domin in ba da taimakonsa ba karatu ba zai taɓa yiwuwa ba, ilimi ba zai taɓa samuwa ba. To a ƙarƙashin wannan umarnin na Allah da cewa in za a yi karatu a nemi taimakonsa, babban uslubin da ake neman taimakon Allah da shi ta baki da zuciya shine basmala. Bismillahir Rahmanir Rahim ma'anansa zan fara karatu ko zan fara rubuta littafi ko zan fara duk wani abu da nake so in fara cikin neman taimakon Allah. Kamar nan Bismillahir Rahmanir Rahim, za mu fara karatu muna masu neman taimakon Allah. Wannan ba'i ɗin ta basmala Bismillahir Rahmanir Rahim ba'i ce ta isti'ana, ma'ana ta neman taimako. Wasu na cewa musahaba ko ilsaq, duk dai mazmun ɗin ma'anan ɗaya ne. Zan fara karatu ina mai neman taimakon Allah a ƙarƙashin ambatan sunansa Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Izan fara karatu da Bismillahir Rahmanir Rahim umarni ne na Alƙur'ani a ƙarƙashin iqra bismi rabbikal lazi khalaq, kuma koyi da Alƙur'ani ne saboda Alƙur'ani da bismillah ya fara a wajen tartibin ayoyinsa, kuma kowace sura da bismillah take farawa in ban da sura ɗaya, ita ma ana cewa an biya bashinta a wata surar. Suratu Tauba bata fara da bismillah ba, amma an biya bashi a Suratun Namli kamar yadda suke cewa. Izan kowace sura Alƙur'ani ta fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Ayan Ƙur'ani ta yi umarni da ai haka. Yadda Allah ya jera Alƙur'ani yana nuni da mahimmancin yin haka. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya yi umarni da ai haka. Kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillah aw bihamdillah fi riwaya aw bi hamdullah aw bi zikrillah riwayat. Hadisi hasani a wajen malaman hadisi da yake nuni akan mahimmancin fara duk wani abu mai mahimmanci da Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, mai littafi ke cewa alhamdulillahi haƙƙa hamdihi. Alhamdu ma'ana cikakken godiya, lillah Allah kaɗai ya cancanci a yi masa cikakken godiya, godiya na kamala. Lillah, Allah kaɗai ya cancanci a yi masa. Duk wanda ba Allah ba bai cancanci a yi masa cikakken godiya ba. Za a gode masa ne a matsayin Allah ya yi amfani da shi wajen tabbatuwar wata ni'ima, amma ba shi ne komai a ni'imar ba. Shi ko Allah sanda za a gode masa, za a gode masa ne akan cewa shi ya halicci ni'iman, shi ya halicci wanda aka yi amfani da shi wajen samun ni'iman, shi ya halicci wanda ni'iman ta sauka a kansa, kuma shi ya kaddara ya nufi a amfana da ni'imar ko ni'imar ta samu. Duka minhu wa ilaihi subhanahu wa ta'ala. Izan shi ne za a yi mai cikakken godiya ba tare da naƙasu ko taksiri ba. Duk wanda ba Allah ba za a yi masa godiya ne nisbiya. Aslan ma za mu gode masa ne saboda Allah ya yi mana umarni da mu gode ma wanda wata ni'ima ta biyo ta hannunsa ta zo wajenmu. Alhamdulillah, cikakken godiya. Wannan alɗin ya fi kyau a fassara ta da kamaliya, ma'ana hamdun kamil, cikakken godiya lillahi na Allah ne shi kadai, shi ya cancanci a yi masa. Wannan lamun ɗin tana ba da ma'anan istihqaq ko ma'anan ikhtisas. Istihqaq ma'ana shi kaɗai ya cancanci a gode masa. Ikhtisas ma'ana shi kaɗai ake ma cikakken godiya, ma'anan kasur kenan. Haƙƙa hamdihi, wato haƙiƙanin gode masa. Wannan haƙƙa hamdihi ɗin a nahawance suna kiran shi da suna maf'ul mutlaq mubayyin li nau'i amilihi. Alhamdu ɗin nan masdari ne Godiya cikakkiya ta tabbata ga Allah wanda shi kaɗai ya cancanci a yi masa haka, haƙƙa hamdihi, wanda godiyan nan a haƙiƙaninta ba a majazinta ba, ko kuma yani haƙƙa hamdihi subhanahu wa ta'ala. Wannan haƙƙal hamdi ɗin yana fassara irin godiyar da ake yi. Bayan godiya, bayan Bismillahir rahmanir rahim, sai kuma godiya ga Allah, ma'ana yabo, cikakken yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai salati ga annabi, wassalatu, cikakken wato salati, wassalam, da cikakken aminci, ala Muhammadin, su tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, rasulihi, wanda yake shine ɗan saƙon Allah, shine ta hanyarsa ake sanin duk wani abu da ke zuwa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani abu da bai biyo ta hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to ba shi da alaƙa da Allah, ba na Allah ba ne. Duk wani abu, musamman abin da ya shafi ibada da hukunce-hukunce na shari'a, duk abin da ba ta hanyar annabi ya zo ba, bin nassi au bil ijtihadi minan nassi, ba shi da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulihi, wanda yake shine ɗan saƙon Allah. Fa huwa sallallahu alaihi wa sallama babullahi, ayyu mri'in wafahu min gairika la yadkhulu, kamar yadda wani mai waƙa ke cewa fa anta babullahi ayyu mri'in ko kullu mri'in wafahu min gairika la yadkhulu. Kai ne ƙofar Allah da duk wani wanda ya nufi Allah bai biyo ta kai ba, ba zai taɓa isa zuwa ga Allah ba subhanahu wa ta'ala. Wa abdihi, kuma bawansa, ala Muhammadin, ya tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasulihi, wanda yake ɗan saƙon Allah. Rasul ya'ani sifa mushabbaha ne bismil maf'ul, ma'anansa mursal, wanda Allah ya aiko shi da saƙonsa. Wa abdihi, kuma bawan Allah. Ba abdihi, al'ubudiyya sifa ce babba ga bawa. Suna cewa bawa baya da wata sifa da ta kai girman sifan kasancewansa bawan Allah. Har wani mai waƙa ke cewa wa mimma zadani sharafan watihan wa kittu bi akhmusi ata surayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmada li nabiyya. Yani babban abin da yake ƙara mini jin cewa ni wani abu ne, yake ɗaga ni nike kallon cewa ina da wata daraja, shine a duk sanda Allah ya ce ya ibadi, ina daga cikin wayanda ake magana da su, ina daga cikin bayan Allah. Hakanan ina daga cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani daga cikin manyan malamai yake cewa ubudiyya ta fi risala a janibin annabawa. Yani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne kuma bawan Allah ne. Kasancewansa bawan Allah ya fi daraja akan kasancewansa manzan Allah. Me ma'anan wannan magana? Cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sifar ubudiyya da yake da ita ta fi sifarsa ta risala. Ba wai ana nufin cewa abdu ya fi rasulu bala, sifatun risala a sanda aka auna ta da sifar ubudiyya ta fi, wato sifar ubudiyya ta fi ta. Wannan malamin ke cewa saboda ita sifar risala Allah subhanahu wata'ala zai aiki manzansa ne zuwa ga mutane, kaman zai fito daga wajen Allah ya zo wajen mutane, in sirafun min alkhaliqi ila alkhalqi. Amma ko ita ubudiyya kuwa, ita ko insirafun min alkhalqi ila alkhaliq. Ita ubudiyya rabuwa da halitta ne domin koma ma Allah, a koma ma Allah a rabu da kowa, ubudiyya kenan. Ita ko risala Allah ne subhanahu wa ta'ala zai ba da saƙo ya ce a tafi a kai ma bayan Allah. Shine malamin ke cewa shi yasa a Alƙur'ani a maƙamat mafi girma za ga Allah yana sifanta annabi da bawansa. Subhanalladhi asra bi abdihi, bai ce bi rasulihi ba. Hakanan alhamdulillahi allazi anzala alkitaba ala abdihi, bai ce ala rasulihi ba. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, haka dai rasulihi wa abdihi, duka sifofin biyu sun haɗu ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubudiyya fi zatiha afdalu min risala kama yaqulu hadha al-imam al-jalil.
Wa ala alihi, hakanan wannan salatin da wato amincin ya gangara zuwa ga iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman Sayyida Fatima radiyallahu anha, musamman Sayyidina Ali, musamman Sayyidina Al-Hassan wal Husayn, da kuma sauran dukkanin muminai jinin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun daga amam ɗinsa su Sayyidina Al-Abbas da Sayyidina Hamza har zuwa waɗanda suka gangara. Dukansu wannan salati da salami da ake ma Annabi ya gangara ya kunshe su. Allah ya umarce mu da mai annabi salati, Annabi ya ƙara mana da a shigar da iyalan gidansa. Ayan Qur'ani: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi. Allah a Qur'ani bai ce wa ala alihi ba, ai ma annabi salati. Sanda annabi zai koya ma mutane yadda za su yi masa salati, ya shigar da iyalan gidansa. Yin ma iyalan gidansa salati koyarwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma yantiqu anil hawa. Shi kuma yin masa salatin koyarwa ne na Allah subhanahu wa ta'ala, da koyarwan Annabi da koyarwan Allah duka na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa ashabihi, hakanan wannan salatin da wannan amincin ya gangaro zuwa ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashabihi jam'u sahib, shine dukkanin wanda ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin rayuwarsa kuma yana mai imani da shi. Duk wanda sifofi uku suka haɗu, ya haɗu da Annabi a waje ɗaya a lokacin da Annabi yake da rai, kuma ya haɗu da Annabi yana mai imani da saƙon da ya zo da shi, shi ake kira da sahabi. Matuƙar bai yi ridda ya fita musulunci ba, wannan sifar sahabbantakan tana nan a gare shi. Mun ji cewa yin ma Annabi salati koyarwan Alƙur'ani ne, yin ma iyalan gidansa salati koyarwan ingantaccen hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, sanya sahabbansa kuma ijma'i ne na malaman musulunci, musamman ahlus sunna wal jama'a sun yi ijma'i wajen halascin sanda aka yi ma Annabi salati da alayensa a ƙara da sahabbai a ciki. Min ba'dihi, waɗanda suka zo bayansa, wato min ba'dihi, waɗanda suka zo bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin daraja da matsayi, ko kuma min ba'dihi ɗinnan Allah ya salati, ya salati, ya isar da amincinsa zuwa ga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa bayan hakan ya tabbata ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan muƙaddimar kenan. Sai shiga cikin abin da ya shafi littafin. Yake cewa: amma ba'du, fa'alam ayyuhal harisu ala iqtibasil ilmi almuzhiru min nafsihi sidqar raghbati wa farqa ta'attushi ilayhi, annaka in kunta taqsidu بطلب العلم المنافسة والمباهاة والتقدم على الأقران واستمالة وجوه الناس إليك وجمع حطام الدنيا، فأنت ساء في هدم دينك وإهلاك نفسك وبيع آخرتك بدنياك، فصفقتك خاسرة وتجارتك بائرة، ومعلمك معين لك على إسيانك وشريك لك في خسرانك، وهو كبائع سيف من قاطع طريق، ومن أعان على معصية ولو بشطر كلمة كان شريكا فيها. Ma'anan wannan larabcin da muka karanta, Al'imamu Al-Ghazali bayan ya yi basmala, ya gode ma Allah, ya yi salati da salami ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa: amma ba'adu, bayan abin da ya gabata, fa'alam, ya kai abokin magana ka sani, fa'alam, ka sani, wane? Ayyuhal harisu, ya kai mai matuƙar kwaɗayi da sha'awa, alaqtibasil ilmi, akan neman ilimi. Al'imamu Abu Hamidin Al-Ghazali yana magana da mai sha'awa da kwaɗayin neman ilimi. Ayyuhal harisu, alharisu daga wato harasa ya harisu hirsan. Alharisu shine mai matuƙar sha'awan abu. Da yawa kalman hirs an fi amfani da shi a wajen abin da ya shafi sha'awa na abin da mutum zai ci, Ko kuma sha'awa na abin da ke da alaƙa da haka, kaman sha'awan abin da mutum zai ci ko sha'awan wani abu wanda mutum ba zai iya rayuwa ba sai da shi, nan aka fi amfani da shi. Ayyuhal Harisu, ya kai mai matuƙar kwaɗayi da sha'awa, alaqtibasil ilmi, akan neman ilimi. Iqtibas anan ma'anansa ɗalab, akan neman ilimi. Sai dai al'imamu Abu Hamidin al-Ghazali bai yi amfani da kalman talab ba, sai ya amfani da kalman iqtibas saboda ya yi nuni akan cewa ilimi a rayuwar ɗan adam kaman haske ne. Ɗan adam wanda ba shi da ilimi, ba shi tare da masu ilimi, kaman wanda yake rayuwa ne cikin duhu, zulumatun ba'duha fawqa ba'd, ta yadda ko yatsan hannunsa baya iya gani da kyau, ballantana ya ga abin da ke faruwa. Iqtabasa, yani asalin ma'anan iqtabasa yaqtabis shine ya kunno ko ya cinno. Ana amfani da shi akan abin da ya shafi haske ko abin da ya shafi wuta. Har a Alƙur'ani, yani Sayyidina Musa da yake magana da iyalinsa, la'alli menene ala qabas, ayan bata zo ba, au ajidu ala nari huda. Tayyib, iktibasil ilmi, abinda ake nufi a nan koyan ilimi, neman ilimi. Sai dai yayi amfani da wannan kalman ne saboda ishara akan cewa ilimi kaman haske ne, cinnosa ake yi, a cinnosa ake yi. Fa'alam, ka sani, ayyuhal Harisu, ya kai mai matuƙar kwaɗayi da sha'awa, alaqtibasil ilmi, akan neman ilimi, almuzhiru min nafsihi sidqar ragbati. Almuzhir, wanda yake nuni, yake nunawa, yake nuni akan sidqar ragbati, gaskiyan kwaɗayi akan neman ilimi. Yana nuna ma mutane, yana ƙoƙarin nuna ma mutane cewa yana da matuƙar kwaɗayi da sha'awan neman ilimi. Almuzhiru sidqar ragbati min nafsihi, daga cikin kansa, daga cikin zuciyarsa. Wa farɓar ta'attushi ilaihi, da tsananin ƙishi. Fart ma'anansa shine ashidda wal kasra, fartu al mahabbati, yani shiddatul mahabba. Wa farɓar ta'attushi ilai, da tsananin ƙishi, ilaihi, zuwa ga koyan ilimi ko zuwa ga ilimi. Al'imamu Abu Hamid al-Ghazali yana magana da mai matuƙar sha'awan ilimi, kuma wanda yake matuƙar nuna ma mutane cewa shi mai son ilimi ne, mai son ya koyi ilimi ne, mai son ya zama malam ne. Me yake sanar da shi? Fa'alam, ka sani, annaka, tabbas kai ɗinnan idan ka kasance, in kunta, idan ka kasance, taqsidu bi talabil ilmi almunafasata wal mubahata, idan ka kasance manufarka da wannan ilimin da kake sha'awa, kake nuna ma mutane kana mugun sansa, idan ya kasance manufarka a kai almunafasata, shine kai ƙoƙarin cimma wasu da kake kallon ta hanyar ilimi sun zama wani abu a rayuwa, kana kallon cewa kai ma babu hanyar da za ka zama irinsu ka cin musu, ya zama babu wani abu da suka fika da shi sai ta hanyar ilimi, shine almunafasa. Abokinka da yake karatu, kaga ya kai wani abu a karatu da kai baka ji ƙanshinsa ba, ka yi ihsasin ya fi ka a rayuwa, kai ma kana so ka zama irinsa. Da shi al'imamu Abu Hamid al-Ghazali yake magana. Idan ya zama ilimin da kake so ka nema, kana so ka neme shi ne dan mene? Almunafasa, saboda ka rinka munafasa da sauran abokan karatunka. Wal mubahata, da kuma alfahari. Almunafasa, nafasa yunafisu munafasatan, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Almunafasa yani da Hausa kamar rige-rige ko kuma cimma wani wanda kake kallon ya wuce ka. Wal mubahata, da kuma alfahari. Almubahata, abin da ya sa kake so ka nemi ilimi, cikakken manufanka shine wasu da suka fi ka saboda sun yi karatu ka cin musu, sannan kuma ka rinka mutane alfaharin cewa kai malami ne, su ba malamai ba ne. Idan haka ya zama shine manufarka, wa taqadduma alal aqran, sannan kuma kana so ka fi sa'anninka, ka wuce su.
Wastimalata wujuhin nasi ilaika, hakanan kana so ka juyo hankulan mutane su dawo gare ka, ka tara jama'a, ka zama kana da mabiya, kana da mutanen da kafi musu Allah, kafi musu manzan Allah. Yani lil asaf, ba mamaki ibaran na wata kaushi da yawa da yawa wasu masu da'awa da suke ƙoƙarin tara jama'a, za ka ga irin koyarwar da suke ma jama'ansu kamar suna so matsayinsu a zukatan jama'an nasu ya fi matsayin Allah da manzan Allah, ballantana malaman musulunci. Kamar babban abin da babban samaran ilimi ko natijan ilimi shine ya zama kamar yadda kowa ke tara jama'a, shi ma ya za a iya tara wa'annan jama'an, ya zama duka suna shirye da idan ya ce musu baki fari ne, su ce fari ne, su yadda. Idan ya ce musu fari baki ne, su yarda. In ya mayar musu da haram halas, su yadda. In ya mayar musu da halas haram, su yadda. Ya'ani suna shirye da su ba da kawukansu a karkashe su saboda shi. Da yawa wani za a ga kamar da'awar tasa, manufar da'awar nasa ba ta wuce waɗannan abubuwan ba. Ya za a yi mabiyansa ya zama duk duniya suna kallon babu kamansa, a kan shi za su iya cin mutuncin kowa, a kan shi za su iya ɓatawa da kowa, duk abin da ya faɗa ko da Alkur'ani na karo da shi kai tsaye ba matsalar su bane. Wannan duk yana koma ma wannan yani abin da Ilgazali ke ishara zuwa gare shi da cewa wastimalata wujuhin nasi ilaik. Idan ya zama manufarka da neman ilimi shine ya zama kai ma kana da jama'a, ya zama kai ma ka tara jama'a. Da da yawa a cikin zamanmu da 'yan uwa nukan ce halin da muka samu kanmu a zamani yakan sa min ihsasin cewa idan na ga ɗaliban ilimi 10, to zuciyana na sa min ihsasin cewa in Allah ya nufin duk suka yi nasara suka zama malaman addini, to waɗannan ɗaliban ilimi 10 ɗin nan da ake sa ran su zama malamai 10, to ma'anansa ƙungiyoyi 10 ne na musulunci. Ma'ana kamar manufar kowane malami, manufar kowane ɗalibi shine a ƙarke ya kafa wata ƙungiya, ya zama yana da mabiyan da su shi kaɗai suka sani kawai. Ta kan shi za su iya yin komai, duk abin da ya tabbatar shine tabbatacce, duk abin da ya rusa shine rusasshe. Ma'ana kusan manufan ko duk wani mai magana a addini ya za a shi ma ya kafa ƙungiya, ya zama yana da mabiya, yana da jama'a. Wanda wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke taɓarɓarar da al'amuran musulunci, suke rusa lamarin musulunci, saboda musulunci ba zai taɓa samun izza da rarrabuwan kai ba. Ya zama kuma malaman kusan su suka fi kowa tabbatar da rarrabuwan kai a cikin al'umma, saboda kowa yana so ya zama kawai shine ba kowa. Kowa yana so ya zama shine ba kowa, da shi da jama'ansa wata ƙungiya ne mai zaman kansu, ko ka bi su ko araba, ko araba gari ake cewa. Wannan shine yana daga cikin manyan abubuwan da ke raba tsakanin al'ummar musulmi, wanda a baya ba haka ba ne ko kaɗan. Tarihin musulunci bai taɓa zama haka ba, cewa kowane malami ya zama yana da ƙungiya, kowane malami yana da mabiyan da suke shirye da su zubar da jini, su ci mutuncin mai mutunci saboda shi. So Allah ya ƙoƙarin gyara mu, ya yi ƙoƙarin gyara tunaninmu da yani Allah ya gyara mu, ba Allah ya ƙoƙari ba, afuwan harshen nawa, yani mu ƙoƙarin gyaruwa. Muna fatan Allah ya gyara mu kuma ya gyara manufofin namu gabaki ɗaya. Wastimalata wujuhin nasi ilaika wa jam'a hutamid duniya, da tara dattun duniya, tara dukiyan duniya, hutamud duniya. Yani kana kallon wane, kana kallon ya zama babban mai kuɗi, yana da gidaje da yawa, yana da motoci da yawa, alamomi na nuna cewa ya tara duniya. Kana kallon cewa duk abin da ya samu kuma saboda ya zama malam ne, saboda ya tara ilimi, kai ma bari kai karatu ka samu duniya. Wannan duk yana daga ciki da wanda zai karatu ya bata shekara 10nsa, shekara sha kaza, tun daga firamare har ya zama dakta misali akan wani abu na addini, ya zama babban manufansa shine ya samu aikin da zai rinka cin abincin da wanda bai taba zuwa makaranta ba yana samun irinsa. Yani daga cikin mummunan abin da Turawa suka sa mana kenan, kusan sun yi ƙoƙarin rufe karatukan zaure da rufe karatukan halaƙat, ya zama ba za ka san addini ba sai ta hanyar karatun jami'a da academic. Shi kuma babban manufan wanda zai karatun jami'a da academic shine ya zama ma'aikacin gwamnati. Babban manufansa shine ya za a iya zama ma'aikacin gwamnati, wanda a ƙarke tun anan an bar yani an bar foundation, zai zama manufan ba kyau.
Domin manufarka a duk wani abin da kake yi shi ke sa ka, ya'ani shi yake haifar da abubuwan da za ka yi a baya, wanda ga baki ɗaya abun ilimi baya samuwa ta wannan hanyar, ko ya samu ba zai baya albarka ta haka. Ilimi ana neman sa ne dan Allah subhanahu wa ta'ala, dan shiryan mai neman sa, dan amfanar da al'umma, kamar yadda maganganu za su zo a baya. Ana cewa akwai wani bawan Allah da ya buƙaci aikin gwamnati, aikin shugaban zamaninsu, sarki. Ya je wurinsa yana neman ya bashi aiki, sai sarkin yake ce da shi, ya za in baka aiki kana jahili, ko rubutu baka iya ba, baka karatu baka rubutu, ni ina ɗaukan masu karatu aiki ne, in kana son aiki a fada na ka je kai karatu. Bawan Allah ya tafi shekaru 2, 3, 4 yana ta karatu. Wata rana kawai sai sarki ya tuna da shi, sai ya ce wannan wane kaza da muka ce je ya karatu, in ya gama ya zo mu bashi aiki, a je a kira shi, yanzu ai ya samu karatun da ya ishe shi ya aiki a fada. Aka je aka same shi aka ce masa sarki ya ce karatun da kai ya isa, ka zo a baka aiki. Sai yake cewa ku ce ma sarkin da na zo wajensa neman aiki ne saboda ina tunanin cewa kamar arziki a hannunsa yake, saboda ni jahili ne a lokacin. Amma yanzu da na tafi makaranta na yi karatu, a ƙarƙashin karatun nan na gane cewa arziki a hannun Allah yake ba a hannun sarki ba, saboda haka aikin Allah zan yi, bani da buƙatan aikinsa. So haka ilimi yake. Wa jam'a hutamid duniya, kuskure ne ya zama kana gwagwarmayan karatu, musamman karatun addini, ya zama manufanka shine ka samu aikin gwamnati, ko manufanka shine ka buɗe makaranta, makarantar da za ka rinka neman kuɗi ta hanyarta, ko ka kafa ƙungiya. Wannan duk abu ne wanda yake rusa ma mutum tafiyarsa, ba zai je inda ake so a je ba, in ya je ma ba zai amfana da zuwan ba. Na'am, al-imamu Abu Hamid ke cewa in kunta taqsidu bi talabil ilmi al-munafasata wal mubahata wat taqadduma ala al-aqrani wastimalata wujuhin nasi ilayka wa jam'a hutamid dunya, abubuwa guda biyar. In ya zama ɗaya daga cikin waɗannan su ne manufanka, munafasa, ka cimma wasu da suka wuce ka, almubahata, alfahari, at-taqaddum ala al-aqran, ka wuce abokanka, istimalata wujuhin nasi ilai, ka tara jama'a ya zama kana da mabiya, wa jam'a hutamid duniya, tara tarkacen duniya, dukiya. Fa'anta, tabbas kai ɗinnan ne wannan manufofin ta hanyar neman ilimi, sa'in fi hadmi dinika, to kana ƙoƙarin bin hanyar da za ka rusa addininka da kanka. Fa'anta sa'in, in dai ya zama kana neman ilimi, manufarka ɗaya daga cikin waɗannan biyar ɗin, fa'anta sa'in fi hadmi dinika, tabbas kai ɗinnan kana bin hanyar da ta shine za ka rusa addininka da kanka. Wa ihlaki nafsika, hanyar da ta shine zaka halaka kanka da kanka, ka zaɓan ma kanka halaka. Wa bai'i akhiratika bi duniyak, da siyar da lahiranka dan samun duniya. Ta wannan hanyar ne zaka siyar da lahiranka saboda samun duniya. Yani daga cikin tatsuniyoyin da muka taso muna ji a wajen malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, yani suna faɗa da niyan su ƙarfafe mu ne akan ilimi, amma yana cutarwa da yawa. Shine ce mana da suke yi la faqra ba'da wujudil ilmi, ko la faqra ba'da ilmi, ai babu talauci bayan ilimi, ma'ana in dai kai karatu kawai dole sai ka zama mai kuɗi. Wannan galat, kuskure ne, wannan maganan kuskure ne ta kowane ɓangare. Aslan ma kamata ya a ce la ginan ba'da ilmi, ma'ana duk wanda ya samu karatu ya zama malami ba zai taɓa zama mai kuɗi ba. Aslan ilimi na hana mutum ya zama mai kuɗi ne, ba yana sa ya zama mai kuɗi ba. Ta ina malami zai samu kuɗi? Gabaki ɗaya lokutan shi yana cikin karatu da koyarwa. Ta hanyar koyarwa ake samun kuɗi. Yawanci ɗaliban ma da su zo wurinka suna buƙatan ka basu ne. Baka da lokacin zuwa kasuwa, baka da lokacin zuwa gona, a littattafai dala ba sa fitowa. To ta ina mutum zai zama mai kuɗi ta hanyar karatu? To tun farko mutum in kuɗi yake so ya tafi kasuwa, ya tafi hanyar neman kuɗi. Kuskure ne ka shigo hanyar ilimin addini da manufan ka zama mai kuɗi nan gaba. Ba a samun kuɗi na halas ta hanyar ilimi. In kana neman kuɗi na halas ka tafi kasuwa, ta nan za ka samu kuɗi masu kyau. Amma ta hanyar ilimi, duk malamin da Mafi yawanci ka gan shi ya tara kuɗi, kuɗi mai ma'anar kalima, so masu kasuwanci da addini, ba kuɗi ne na halas ba, ba kuɗi ne na halas ba. Ma'ana in ka ga malami mai kuɗi, mafi yawanci cikin ɗayan biyu ne: ko dai ba malami ba ne, jahilai suke kallon shi a malami, ko kuma ba mai kuɗi ba ne, mutane ne suke kallon rufin asirin da Allah ya masa suke kallon shi a mai kuɗi. Hanyar ilimi ba hanyar kuɗi ba ne. Baitocin da muke haddacewa, Ta'limul Muta'allim, tun muna yara, Sayyidina Ali: "Radina qismatal jabbari fina, lana ilmun walil juhali malu." Yani ga sunan da yawa. Me al'imamu Shafi'i ke cewa? "Lakinna man ruziqa alhija hurima alghina, diddani yaftariqani ay tafarruqin." Yani wanda dai ya karatu, Allah na rufa masa asiri, ba zai yi bara ba, ba zai rasa riga mai kyau da zai sa ba, ba zai rasa abincin da zai ci ba, ba zai rasa wuri mai kyau ɗan daidai gwargwado da zai zauna ba. Amma ya zama mai kuɗi, musamman irin kuɗin da yake ansa sunan kuɗi, babu shi ta hanyar ilimi. Kuskure ne ka shiga makaranta ka rinka karatun addini da niyan wai ka zama mai kuɗi nan gaba. Kuskure ne wanda ƙarkensa halaka. Shi yasa za ga a ƙarke malamai babu ta'asar da ba sa yi saboda su samu kuɗi, babu tasarru, babu ƙasƙantar da kansu, babu ƙasƙantar da ilimin da ba za su yi ba saboda kuɗi ya zo. Saboda tun suna ɗalibai sun shirya ma kansu sai sun zama masu kuɗi. An ce musu la faqra ba'da ilmi, wal amru laysa kazalik. Na'am, yake cewa wa bai'i akhiratika bi duniya, siyar da lahiranka domin samun duniya. Fasafqatuka khasiratun, tabbas wannan cinikin naka na siyar da lahira saboda samun duniya cike take da asara. Wa tijaratuka ba'iratun, kuma kasuwancinka kasuwanci ne wanda babu alkhairi a cikinta, ba a santa, kasida, ba'ira, bara ya buru, ya'ani da ma'anan kasada yaksidu. Ana cewa tijaratun kasida, ma'ana kasuwancin da ba ta da kwastoma, ba a bukatanta, babu wani alkhairi da ake samu ta wurinta. Yarjuna tijaratan lan tabur. Wa mu'allimuka, malamin da yake koyar da kai ilimin addini a lokacin da kai manufarka ɗaya ne cikin abubuwa biyar da suka gabata, mu'inun laka ala isyanika, yana taimakonka ne wajen saba ma Allah. Malamin da yake koyar da ilimin addini ga ɗalibin da manufarsa ɗaya cikin biyar da suka gabata, yana taimakonsa ne a wurin saba ma Allah. Shi yasa manhajin malamai, malaman musulunci tun zamanin sahabbai, ba kowa suke koyarwa ba, ba kowa ne za su ba shi karatu ba. Duk ɗalibin da ya zo sai sun ɗauki lokaci suna dirasan ɗabi'unsa da halayensa da manufofinsa. A ƙarke idan suka ga cewa, suka fahimci cewa irin mai manufa daga cikin waɗannan manufofin ne, za su zaɓi hanyar da za su bi su kore shi, ba za su ba shi wannan karatun ba. Ba kowa ba. Za a ga da yawa mutane da yawa sun zo wajen malam suna so su karanta littafi a wurinsa. Mutum 10 ka ga ya ba ɗaya lokaci, sauran bai ba su ba. Mafi yawanci ya ga sauran ba su cancanci a yi musu karatu ba. Mu'allimuka mu'inun laka ala isyanik wa sharikun laka fi khusranik, kuma sharikinka ne, abokin tarayyanka ne a wurin taɓewanka, kamar yana taimakonka ne wajen ka halaka, ka taɓe, kada ka samu ribar rayuwa. Wa huwa, shi malamin da yake koyar da kai ilmomin addini a lokacin da manufarka ɗaya cikin biyar da ya gabata, ka ba'i saifin, kamar wanda yake sai da makami ne, wanda yake sai da takobi ko yake sai da bindiga, makaman zamani, min qati'i tariq, kamar wanda yake sai da makamai ne ga ɗan fashi. Haramun ne ga musulmi ya sai da makami ga ɓarawo ɗan fashi, haramun ne. Da yawa akwai wanda ba su san haka ba. Akwai wanda kasuwancin shi na da alaka da makamai. Duk wanda ya zo ya bashi kuɗi, shirye yake da ya siyar masa. Haramun ne ya sai da makami ga wanda ya san cewa zai ta'addanci da wannan makamin. Hakanan haramun ne ga malami ya koyar da ilimin addini ga wanda ya fahimci manufarsa a karatu ɗaya ne cikin biyar ɗin da suka gabata. Wa huwa kaba'i saifin min qati'i tariq, kamar ne sai da makami ne ga ɗan fashi. Qati'u tariq shine ɗan fashi. Wa man a'ana ala ma'asiya, duk wanda ya taimaka ma wani ala ma'asiyatin, akan saban Allah, walau bi shatri kalimatin, ko da da rabin kalma ne, rabin kalma ya taimake shi wajen saba ma Allah, kana sharikan fiha, To shi ma yana da nashi kamisho, yana daga cikin waɗanda suke da rabo a cikin zunubin da za a samu. Shi yasa malamin da yake koyar da ilmomin addini, musamman ilmomin malamai, ilmomi masu tsada, irin su ilmomi masu tsada, irin su ilmu usulil fiqh, irin su ilmu mustalahil hadis, irin su ba kowa ya kamata a koyar ba. Ba shi daga cikin ɓoye ilimi. Kuma da yawa wani zai zo ya maka tambaya mare ma'ana, in baka bashi amsa ba sai ya ce wai kana ɓoye ilimi, duk wanda ya ɓoye ilimi kaza kaza. To ga amsa daga wajen al-Imam Abu Hamid al-Ghazali, kuma kakka ce maganar shi na karo da hadisi ko kusa ko kusa, hadisin kai ne baka fahimce shi ba. A wanda ka fahimci cewa ilimin da yake so ya koya kawai zai je ya jayayya ne ya haifar da rikici a cikin al'umma, ka rabu da shi, kakka koya masa. Musamman a irin ƙasashenmu malaman zaure da ba biyan su ake yi ba, ma'ana karatu ne zai koya maka liwajihillahi ta'ala, ba biyan shi za ka yi ba. To a san da ya fahimci cewa karatun nan amfani za ka yi da shi ta hanya mai kyau, haramun ne ya koya maka. Wannan abin da za mu iya yi a yau kenan. Insha Allah karatu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ikon amfani da shi, ya sa kuma amfana da shi. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana, ya kuma ganar da mu wannan kuskuren, kada ya bari mu tabbata a kansa. Insha Allah kamar yadda muka faɗi, duk ranar Juma'a agogon Najeriya ƙarfe 3 insha Allah za mu rinka gabatar da wannan karatu a cikin lokacin da ba zai kasa minti 30 ba. Wa sallallahu ala nabiyil karim.